Shin kuna son zama animators? Hakikanin gaskiya, na yi matuƙar farin ciki yadda naga mutane da dama sun nuna min yabawa da jinjina da sha'awa akan wannan bidiyo da na yi na animation. Hakan ya nuna mutane da dama suna son su shigo wannan harka. Sannan ga waɗanda ba su ga wannan bidiyon ba, za ku iya duba shafukana na X, YouTube, LinkedIn, Facebook, Instagram, kusan ko ina ina nan Creativity Enthusiast, sai ku je ku yi kallo, saboda a wannan bidiyon na taɓa ɓangaren menene animation, ire-iren su, wanda ya bashi suna, daga inda ma ya samu asali, da kuma alfanun da ke ciki, da abubuwan ma da yawa da mun tattaɓa. A wannan bidiyon kuma za mu fara tambayar: shin kana son zama animator? Duk da dai ni ma JJC ce a wannan harka, amma fa ina da mai ɗaura na a hanya. Da haka ku bi ni sannu a hankali da in warware muku zare da abawan yadda za ku zama animators. Har ila yau, a bidiyon mu na farko na ambaci cewa animation sun kasu kashi biyu. Animation ta gargajiya, wato traditional animation, wanda ake yin ta ba tare da kwamfuta ba. Sai kuma animation ta zamani, wato computer animation, wanda ake yi ta ta hanyar amfani da kwamfuta. Kuma masu aiki da duka biyun na ana kiransu da suna animators. Amma a bidiyon namu ne yau zan ɗauko muku batun computer animation ne. Zan nuna muku matakan da za ku bi don ku zama computer animators, domin shi ya fi sauƙin koya, sannan kuma ya fi sauƙin aiwatarwa. Kar ku manta, ita ma computer animation ɗin ta kasu kashi biyu, wato akwai 2D animation da kuma 3D animation. Menene 2D animation kuma menene 3D animation? 2D a turanci shi ake kira da two dimensional, bi ma'ana hoto ko wani zane mai fuska ko kusurwa biyu, wato mai tsawo da faɗi kamar yadda kuke gani a wannan hoton. Mafi shahararren fina-finan zamotsi, wato animation a Hausance, wanda ake yi da irin wannan salon sun hada da SpongeBob SquarePants, Akili Akili, Avatar The Last Airbender, Boondocks da dai sauransu. 3D kuma a turanci ana kiran shi da 3 dimensional, bi ma'ana hoto mai fuska ko kusurwa uku, wato yana da tsawo da faɗi da zurfi, wanda shi ne ya bambanta da 2D. Shahararrun fina-finai da aka yi da irin wannan salon sun hada da su Shrek, Zootopia, Frozen, Kung Fu Panda da dai sauransu. Har wa yau 2D animation da 3D animation sun dunkule sun fitar da wasu sabon salo guda biyu masu amfani.
Visual effects ko kuma a ce VFX, wato siddabarin fina-finai, wani irin abun mamaki ne da zaka gani a fim wanda a zahiri ba zai iya faruwa ba. Kamar alal misali, mota ta tarwatse ta yi bindiga, ko kaga halitta ta fito, ko kuma kaga ana yaƙi, kaga mutane bila adadi. Duk wannan shi ma wani samfuri ne na animation da ake haɗa 2D animation da 3D animation a aiki ɗaya. Sai kuma abin da ake kira da motion design ko motion graphics, ko kuma a ce MoGraph a taƙaice. Kila kun sha ganin tallace-tallace inda za ku ga kwalba ko kwalaben wani lemu sun taso sun feso lemu, ko kuma sabulu. A tallan sabulun za ku ga kwalin sabulun yana rawa. Da dai sauransu, duk wannan aikin ƙirƙirar motion design. Idan kana son zama animator a ɗaya daga cikin salon da na ambata a baya, sai ka bi waɗannan matakan ko shawarwari kamar haka. Na ɗaya, kai ƙoƙari ka koyi zane. Ko da ko baka iya ba, kai ƙoƙari ka koya ta hanyar graphic design. Hakan ma ya tuna min da wani littafi da Safiya ta wallafa. Wannan littafi na digital skills ne. Ya ƙunshi ilmomi da dama na fannin yadda za ka zama gwani, sannan kuma ka samu ilimi da dama akan graphic design, su copyright, content creation da dai sauransu. Ga masu son mallakan wannan littafi, za ku same shi akan ₦3,000 ne kacal. Amma in har kuka ambaci daga gare ni kuka zo, kuka ce daga Creativity Enthusiast kuke, ko kuma ku ce kawai CE ya wadatar, za ku same shi akan ₦2,500 kacal. Sai ku hanzarta don ku mallaki naku. Na biyu, sai mutum ya koyi softwares, ko kuma in ce manhajoji da suke da alaƙa da irin salon da kake son koya. Manhajojin 2D animation da muke da su a duniya sun haɗa da Adobe After Effects, Moho, Adobe Animate wanda ake kiran shi da suna Adobe Flash, Toon Boom da dai sauransu. Manhajojin 3D kuma sun haɗa da Autodesk Maya, Cinema 4D, Blender da dai sauransu. Idan har kana son ƙara gogewa, sai ka yi abota da shafuka irin su YouTube, Udemy da dai sauransu don ƙara gogewa akan ilimin naka. Na uku, sai ka yi ƙoƙari duk abin da ka koya ka dinga practicing, don ta haka ne kaɗai za ka iya ƙwarewa. Na huɗu, duk abubuwan da ka yi sai ka dinga wallafa su a shafukan sada zumunta domin wasu su baka shawarwari ko kuma ka samu aiki ta hanyar haka. Su kenan 'yan shawarwarin da nake da su game da yadda mutum zai zama animator.